الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمين، na muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana marhabin lale da sake sada da ku a wannan safiya ta yau 18 ga watan Ramadan domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan maudu'i da aka yi masa take da ahwalus salaf fi Ramadan, halaye da kuma ɗabi'u da ayyuka na gari na magabatanmu na ƙwarai a cikin watan Ramadan. Babu shakka idan ba amince ba, a darasin da ya gabata mun fara bayani dangane da fa'idan azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai ba da gaskiya da wajabcinsa, yana mai neman sakamako daga Allah maɗaukin sarki, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Saboda haka ga gafaran zunubai, sannan kuma ga wasu fa'idoji da za ka samu. Daga cikin fa'idojin nan shine muka yi bayani cewa azumi kamar garkuwa ce ko kuma lizami ne wanda lizami na masu jin tsoron Allah, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya yi bayani. Su masu jin tsoron Allah suna sanya azumi ya zamo kamar lizami gare su wanda yake kare su daga abubuwan da Allah da manzansa ba sa so. To akwai abubuwa guda huɗu waɗanda muka yi bayani cewa azumi yana ƙoƙari ya zama lizami ne da gare su. Akwai sha'awan jiki, sha'awan al'aura farji, sha'awan magana da sha'awan hushi. Wa'annan abubuwa guda huɗu idan an yi amfani da su ta hanyar da ya dace, to sai a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali. Alal misali, idan an yi amfani da sha'awa, sha'awan ila farji, kowace rai, kowane rai an sanya mata sha'awa, namiji an sanya mashi yana sha'awan ya sadu da ɗiya mace, hakan ita kuma tana sha'awan ta sadu da ɗa namiji. To sai Allah maɗaukin sarki ya shar'anta aure domin a rayar da ƙasa, a rayar da duniya gaba ɗaya, a hayyafa, a samu ɗiya da jikoki da tattaɓa kunne domin a raya ƙasa da ibada. To kun ga idan aka yi amfani da wannan hanya ta hanyar da Allah ya shar'anta, kun ga za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, samu zuriya na gari. Ko kuma a halakar da ƙasa idan ya zamo ba a bi wannan hanya ba, ya zamo ana rayuwa kamar rayuwar dabbobi, to kun ga wannan za a fada cikin matsala ga unguwa, ga gari, ga al'umma gaba ɗaya. Don haka azumi ya zamo kamar lizami ne na wato son zuciya, son rai, ka aikata abin da ka ga dama. To azumi sai ya zo ya taka maka birik, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Saboda haka azumi yana samar da attaqwa, jin tsoron Allah. Shine jin tsoron Allah shine linzami wanda zai kare ka daga saba ma Allah. Lokacin da muka yi azumi, idan mun yi azumi saboda Allah kuma muna jin tsoron azaban Allah maɗaukin sarki, to Ubangijinmu zai farin ciki da mu, domin mun bar sha'awa. Gashi kana son cin abinci, kana son saduwa da iyali, amma ina da rana Allah maɗaukin sarki ya hana ka.
A ɓoye kana jin tsoron Allah ko da ka kaɗaita, kana iya ka shiga ɗaki ka ci ko ka sha, amma ka hito ka ce ma mutane kai azumi. Amma me ke hana ka yin Allah, me ke hana ka yin haka? Shine jin tsoron Allah. To kamar yadda ka ji tsoronsa kana ɓoye ka yi azumi ɗin nan, to ana son wannan tsoron Allah, wannan lizzami da ka samu, ana son ya kasance tare da kai duk lokacin da ranka ta raya maka cewa ka saba ma Allah, sai ka taka mata birik, ka ja wannan lizzami, ce a'a, ba nan ba. Allah maɗaukin sarki yana farin ciki da bawansa domin ya san bawa ajizi ne, mabukaci ne zuwa gare shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu al-ghaniyul hamid. Saboda haka mu kai bukatunmu zuwa ga Allah maɗaukin sarki, mu ne mabukata ga Allah maɗaukin sarki. To azumi idan ya kasance mai azumi ya kame baki tun daga bullowa alfijiri, daga ci da sha da jima'i da kuma fitar da mani da kuma yin amai da gangan tun daga bullowa alfijiri har zuwa faɗiwar rana, to kun ga wannan haramci ne, ya hana kansa a wani lokaci takaitacce daga bullowa alfijiri zuwa faɗiwar rana. Kun ga wannan alama ce wanda ke nuna cewa a cikin ƙirjin mutum akwai wani sinadari, akwai wani injin wanda yake iya sarrafa, wanda ta hanyar wannan injin kana iya hannuwa ka hana kanka daga halal. Da zaran ka ji kalmar Allah, Allahu Akbar, ka hana kanka cin abinci, ka hana kanka sha, halal ya koma maka haramu, amma haramcin na takaitaccen lokaci. Abinci da abin sha masu daɗi sun zama haramun gare ka har sai rana ta faɗi. Ladan ya ce Allah, da rana ta faɗi shi kenan. To wannan sai azumi yana koyar da mu, wani azumi yana koyar da mu cewa musulmi ya yi ƙoƙari ya mallaki kansa, ya yi ƙoƙari wato yadda zai control, ya zai sarrafa sha'awansa. Azumi kamar lizzami ne, kamar yadda muka yi bayani, wanda zai kare ka daga aukawa cikin abubuwan da Allah da manzansa ba sa so. To azumi yana da wasu manufofi. Akwai abubuwa da dama da tasirin azumi wajen tsarkake zuciya da tsarkake ɗabi'u da tsarkake hankali da tsabtace jiki. Don azumi ya tattara wannan: tsarkake zuciyar musulmi, tsarkake jikinsa, ya bashi lafiya, samar mashi da lafiya, domin a samar da musulmi lafiyayye, musulmi mai ƙarfi, musulma mai ƙarfi, ta hanyar me? Ta hanyar mujahadatun nafs, ta hanyar kowanne musulmi mai azumi ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyar shi, ya lizimta mata bin umarnin Allah, bin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama. To wannan akwai atharu siyam wajen fi tahdhibi shahawatil muslim, tasirin da azumi yake yi wajen tsabtace wato sha'awan musulmi ko musulma, wajen gyara halayensu. Na'am, azumi yana da wannan, amma kamin mu kawo wannan bayani, na so in ɗan tsokaci akan yin umra da ke muna magana akan haƙuri. Mutum ya yi haƙuri, ya hana ransa daga saɓon Allah, kuma ya azata akan abin da Allah da manzon suke so. Idan Allah maɗaukin sarki ya hore maka dukiya, daga cikin abin da ake buƙata bayan taimakon bayan Allah da kai ta yi cikin azumi, to ka yi ƙoƙari ka je ka yi umra. Domin yin umra a cikin watan Ramadan yana da falala, yana da daraja mai girma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'umratu fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i. Yin umra a cikin watan Ramadan yana daidai da yin hajji tare da ni. Kenan wanda ya yi umra a cikin watan Ramadan kamar ya yi aikin hajji ne tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da kyau, mustahabbi ne idan ka samu hali ka sai tiket da tare guzuri ka je Makka ka yi umra ka dawo. Yin haka kamar ka yi hajji ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ga yawaita ɗawafi a ɗakin Allah, yawaita nafiloli, ga ibadan da za ka yi a nan cikin ɗakin Allah ya yi ibadan da za ka yi shekara 100 a garinku. Ibadan yini guda da za ka yi ya fi ibadan shekaru dubbai da za ka yi a ƙasar ku. Saboda haka ni'ima ce mai girma. Kada ka yi ƙasa a gwiwa. Idan Allah ya hore ma, to ka yi ƙoƙari ka je ka yi wannan umra a cikin watan Ramadan. To bayan wannan, kamar yadda muka yi bayani cewa daga cikin tasirin azumi da yake yi wajen tsabtace wato zukatan masu azumi maza da mata, wajen wato tsabtace ɗabi'unsu, wajen tsabtace wasu cututtuka daga jikinsu, wajen wanke masu ƙwaƙwalwa su zama masu hankali cikakku. Babu shakka wannan azumi duk yana wannan. To abu na farko, aljanibin ruhi, a ɓangaren wato tasirin da azumi yake yi ta wajen wanke zuciya. Menene fa'idansa? Babu shakka zuciya ga mutum wato ita ce sinadari ko kuma ƙashin bayar tafiyar da kowane al'amari. Ita ce za ta samu mashi da jin daɗi da walwala, ita ce za ta samu mashi da wahala. Allah maɗaukin sarki yana iya ba mutum dukiya, ga ni'ima, ga sarauta, amma me ya zama kullum bai cikin kwanciyar hankali, bai cikin kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda ya rasa wannan sinadari. To ana nuna min cewa lokaci yayi, za mu dasa aya a nan. A tare mu a darasi na gaba, za mu ci gaba da bayani inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.